Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wani rahoto da ya fito wanda a cikinsa aka ji muryar wani yana kirarin cewa shine na'ibin liman na gidan yarin wato Goron Dutse, wato inda ake cewa Kansakali, inda yake kirarin cewa a gidan yarin ana amfani da rauni na fursunoni, musamman yara ƙanana, wajen tirsasa su wajen aikata mummunan ɗabi'ar mutanen Annabi Lut, waɗanda ya janyo Allah ya kifar da mutanen gari guda. Laifi daga cikin manyan laifuka waɗanda suke fusata Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu yana faruwa a cewarsa a jihar Kano a arewacin Najeriya, a ɗaya daga cikin wato fursunoni na faɗin jihar. Bari mu saurari saƙonsa tare da martanin shugaban hukumar Hizba, babban kwamanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
Yake tafe da ni shine korafi da nake da shi wanda wasu na hali da 'yan uwana suke ciki a gidan yari na Goron Dutse. Na farko dai ni sunana Shehu Adamu, kuma ni ne na'ibin liman na wannan gida. To a halin da ake ciki wani abu ne yake faruwa wanda ya zama tamkar annoba a wannan gida. Dama dai neman maza a kurkuku mun san tsohon laifi ne, to amma yanzu wanda yake faruwa din ya zama kamar a kira shi da fyaɗe, tunda ana amfani da kamar raunin ɗan adam ta hanyar a bashi magi, dunkule garin kwaki a hannu da sauran abubuwan buƙata wanda yake yana wa mutum wahala a wannan gida, musamman idan iyayensa ba masu ƙarfi ba ne, ba sa kai masa agaji. To ana amfani da wannan abubuwan wanda ana lalata yara, yara musamman waɗanda suke 'yan shekara 19, 18, 20, wanda ba masu shekaru da yawa ba. Ana lalata da su ta hanyar neman su da ake yi ta baya, wanda ta kai a yanzu akwai sama da mutum 200 waɗanda ba sa iya zama da bayansu. Wasu ma in suka zauna ko in aka zo musu treatment za ga yaro tsutsa shi take fita ta bayansa saboda masifan neman sa da ake yi. To ya ilahi alami na wannan masifa kuma menene ya jawo ta? Yunwa ce. Yunwan nan dai mun san abubuwa ana kawo abinci gidan kurkuku, to amma majority mun sani cewa kwashewa ake ana fita da shi. Kuma wannan masifar ba wai iya fursuna ne suke ba, mafi yawa fursunoni ne waɗanda suke an yanke musu hukuncin kisa ko laifa, suna da hanyoyin su na samun kuɗi kamar sai da abincin su, tunda abincin su ya bambanta da sauran fursuna. Amma wasu daga cikin ma'aikata su ma wannan abin ɗabi'a su ce, shi yasa abin mu ya ƙi hannuwa. To na zo wannan guri ne domin in kawo ƙorafi ga mutane wanda suke musulmai, malamai da kowa, 'yan jarida da sauransu, wanda ni roƙona shine a taimaka a je a shiga gidan kurkuku na Goron Dutse a bincika menene yake faruwa, wasu irin rayuwa ce ake, kama daga ma'aikatan gida da kuma wanda suke inmate ne. Na tabbatar za a ga abubuwan da ni ban ma faɗi su a yanzu ba, tunda al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dai idan har za mu ga barna mu ce mun batta ba za mu gyara ta ba, to su 'yan kurkukun nan dai wasu su ba da goma suke fitowa suke, abin da suka koyo a san shi za su zo su gina shi a waje. Idan ma yaro ya je can yara yake nan bai mutu ba, tunda waɗanda suke mutuwa akan wannan abubuwan Allah ne kaɗai ya san adadin su. Amma su iyaye akan ce musu cewa yaro ciwon ciki ne kashe shi dare ɗaya. Ciwon ciki wani iri? Mun san dai wannan abin da shi ne, tunda gaskiya fyaɗe za mu kira shi, tunda ana amfani da raunin ɗan adam, sannan kuma ana amfani da shugabannin ɗakuna wanda wasu su ɗabi'a su ce, wasu kuma abin da wanda yake yin harkar zai ba su shine yake jin hankalin su bashi yaro ya je abin da yake so da shi. To wannan a taƙaice shine roƙona da kuma kirana. Duk da dai wannan a kaso 100 abubuwan da suke faruwa bai fi kaso 1 ne wanda na faɗa ba gaskiya. Kamar yadda na faɗa, suna na Shehu Ado, ba ɓoye ba ne ni a gidan nan, ko yau aka kai mutum ya kwana ɗaya biyu ya riga ya sani.
Cikin uwa masu kallo, Allah muku rahama, haka wannan rahoto ya fito daga bakin wannan bawan Allah, ko magana take ta yawo a kafafen sadarwa na zamani. Hakan ce ta sa shugaban hukumar Hizba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya wallafa sako cewa a kwantar da hankali, za a ji abin da ya faru. Hukumar Hizba tare da hukumar da ke kula da gidan gyaran hali za su gudanar da bincike ɗaki-ɗaki domin bayyana gaskiya ko ƙaryar wannan labari wanda zai faru daga yau. Wannan shine alƙawarin da hukumar Hizba ta yi, kuma wannan shine martaninta cewa za su gudanar da bincike tare da hukumar kula da gidan gyaran hali domin tabbatar da wannan abin ya faru ko kuwa bai faru ba. Ba shakka wannan musiba ce babba idan har wannan labari ya zama tabbatacce ya kuma zama ingantacce. Jihar Kano jiha ce ta al'ummar musulmai, jiha ce ta musulunci, jiha ce da ta yi ƙaurin suna wajen rinjayen musulmai. Kusan duk wanda gani ba musulmi ba a jihar to zuwa yi, ko da ku a ce kirista ne na arewa to daga wata jihar ya taso ya zo galibi, amma a ce ba ga wani kirista ɗan asalin jihar Kano, wannan abu ne mai wahala. Haka zalika maguzawa da ke zaune a wasu yankuna na jihar Kano za ka samu da yawa daga cikinsu baƙi ne. A taƙaice dai jihar Kano jiha ce ta musulunci, amma kuma sai ga irin wannan rahoton yana fitowa. Da haka wannan ƙalubale ne babba ga ainihin mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma sarakunan gargajiya game da wannan musiba da ta kunno kai. Haka zalika malaman addini na jihar da hukumomi irin su Hizba da sauransu da su tashi tsaye domin tunkarar wannan musiba don su ga an yi maganinta idan har wannan rahoto ya tabbata. Idan kuma bai tabbata ba, to kuma menene jawabi zai fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa? Sai dai kuma biri ya kama da mutum da walakin gora amiya, domin yadda wannan yake ba da labari tare da faɗin sunansa da waye shi, hankalinsa kwance, kai ka san cewa akwai abin da ya taka Masu magana na cewa duk wanda ya ce a zo a yi wasan jifa, to fa dutse ya taka. Da haka wannan abu ne da bai daɗi ba, ko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsarkake al'ummarmu daga wato yaɗuwar irin waɗannan musibu. Abin kunya ne babba a ce waɗanda su ne masu hanawa ake zargin suna da hannu wajen yaɗuwar haka, misali wasu daga cikin jami'an prison ɗin.
Faqtulul fa'ila wa maf'ul bih. Duk wanda kuka kama shi yana aikata luwaɗi, to da wanda yayi da wanda aka yi wa duk gaba ɗaya hukuncin kisa ne akan su, ku kashe su. Saboda me? Girman zunubin. Ƴan uwa, luwaɗi yanzu ya yaɗu, ya yaɗu, wasu suna tasowa ma daga arewa su taho nan garin, ba su da aiki sai luwaɗi. Wallahi labari ingantaccen labarurruka sun tabbatar mana unguwan nan akwai guraren, akwai mutanen da samari suke ajiyewa, ba su da komai, ba su da aikin da suke sai luwaɗi, suke luwaɗi da su a wannan unguwar tamu. Dole a tashi tsaye, ga 'ya'yanmu a unguwa, ga ƙannenmu, ga abokanmu, ga ɗalibanmu, ana irin wannan fasikanci, ana irin wannan bidala, ana irin wannan bala'i. Malam, idan ana lissafa maka irin waɗannan ayyukan, masu irin aikata wannan aikin, wasu ababen ko kare ba zai ci ba. A ce a wannan unguwar ana samun mutumin da ya ajiye samari a cikin ɗaki, ba shi da aiki sai luwaɗi yake da su. Kuma wasu mutanen sun sani, wasu mutanen a kan sun san sai ana yi, sun san a gaban su ake yi. Ya ajiye su ba aikin fari ba aikin baki, aikin su kawai yana luwaɗi da su, yana ba su kuɗi a wannan unguwa. Wani irin mummunan aiki ne, wani hali muka fada. Dole a yi ta ganin tashin hankali yan uwa, dole a yi ta ganin bala'i kala kala, dole a yi ta ganin musibu daban-daban. Wallahi dole mu tashi tsaye mu fitar da sanayya. Ba ruwanka da ka san shi, ko ɗan garinku ne ko ɗan unguwarku ne, ko wani tsinan ne aka kama yana aikatawa, idan da hali a kama shi a kai shi gaban hukuma, a kore shi daga unguwa. Mafi ƙarancin abin da za ku yi masa kenan. Mu dai ba za mu ce a yi masa wani abu ba, saboda tamu sai ta yi zafi. Amma mafi ƙarancin abin da za a yi masa, a kama shi, a yi report ɗinsa wajen masu gari, su kore shi daga wannan unguwar kawai, shine a zauna lafiya. Ko uban wane ne, ko wani irin tsinanne ne shi, aka kama shi a kore shi daga wannan unguwa kawai. Abin ya munana, babu lokaci yan uwa, saboda fitintunin sun yawaita, abubuwan sun yaɗu, sun yawaita. Kafin a farga abu ya riga ya lalace, kafin a farga komai ya lalace, abin ya zamo abun zubar da hawaye a wannan unguwa. Ta kai ga 'yan ƙananan yara ake bibiya, ƙananan yara, ƙananan yara, samari kuma ga su nan, wasu ma biyo, wasu ma daga arewa suke tasowa su zo nan su zauna yanda karuwa take zama, zaman wajo ko da ake da karuwai. Yau ta kai ana yi da wato ainihin samari a wannan wato ainihin wuri ko wannan waɗancan gurare, ba za a ce wannan guri, waɗancan gurare kuma a ce guraren da kuke zaune a ciki, a ce guraren da kuke mu'amalolinku na kasuwanci, ana irin wannan bala'in, ana irin wannan musibar. Ba mu san wani irin bala'i, wata irin musiba ce za ta zo kuma ba ta sauka ga mutanen wannan unguwa. Wallahi jama'a tashi tsaye, babu abin da yake janyo bala'i da fushin Ubangiji da gaggawa fiye da irin aikata luwaɗi. Ka duba fa, saboda tsananin munin abin, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa ko da dabba aka kama mutum yana luwaɗi da dabba, dabba dai ba ta da hankali, ba ta san me take ba, cewa aka ita shi wanda aka kama din a kashe shi, sannan dabbar ma a kashe ta, hatta dabbar ma a kashe ta wanda aka yi luwaɗi da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya hatta mutumin da ya zake wa iyalinsa, matarsa ta aure, ya je mata ta dubura ya yi luwaɗi da ita, Allah ba zai kalle shi da idan rahama ba, kallo Ubangiji ba zai masa na idan rahama ba. To balle kuma ka je ƙato ya je zake wa ƙato, ƙazanta, wulaƙanci. Wani irin bala'i ne wannan ƴan uwa? Wani irin rayuwa ka samu kai? To ƴan uwa a gyara, dole a tashi a ɗauki mataki, dole a jajirce, dole a jaɗa mara, dole a yaƙi wannan mummunan aikin. Tun kana ganin shi a nesa, kana ganin shi a nesa, kana jin labarukan a nesa, wallahi idan ba mu tashi tsaye ba, watan wata rana sai ka ji ya auka kanka baka sani ba. Sai ya auka kanka kai baka sani ba. Ai wani yana ganin shi dan cirani ne, ai ni ban da kowa a nan garin, ni kadai ne a nan garin. Amma kana da aboki, kana da ababen wanda kake mu'amala. Mu mun ji muna da ƴan uwa, muna da ƙannai, muna da yayu, muna da ƴaƴa, muna da ɗalibai. Dole hankalin mu ya tashi, dole mu tada jijiyar wuya, dole mu faɗa, dole mu rigima, dole mu faɗa Duk ɗacinta, wallahi a ɗauki mataki tun kafin abin ya lalace. Wallahi a ɗauki mataki tun kafin abin ya wuce gona da iri. Wallahi a ɗauki mataki tun abin bai lalace ba, a zo ana cewa me yasa dama ana da na sani. Wallahi a ɗauki mataki, yan uwa. Labaruka sai da wasu ababen suka faru kake jin wasu ababen ya mai tada hankali. A ce a wannan unguwar akwai inda za a ce wai an tara samari kawai wannan iskancin ake da su, samari a iskancin nan ake da su, wasu ma ba su da aikin yi, zaman da suke kenan, kuma ana ji ana gani, kuma an sani, kuma an yi shiru, ba a ɗauki mataki ba. Allah shi shirya mana, Allah ya gyara mana, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka kare mu daga dukkanin sharri mai sharri, Allah ka kare mu dukkanin sharri mai sharri idan ya zo mana sharri. Allah kar ka ɗora makiyan mu akan mu, Allah kar ka sai makiyan mu sai mana dariya, Allah ka watsa sai da makiyan mu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa lisa'il mu'minin min dhanbin wastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.